Lajnatu Du'ati Sunna, Sunna Preachers Committee, Markazul Khulafa'ir Rashidin, Sharaɗa Phase 2, Kano. Taron manema labarai akan jawabin mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano a nan Markazul Imam Al-Bukhari, Rijiyar Zaki, Kano. Yau Litinin 7 ga Rabi'ul Thani 1447 bayan jiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, daidai da 29 ga watan 9 miladiya 2025. Mai magana mai karantawa Profesa Muhammad Muslim Ibrahim. Mu gamayyar ɓangarorin Ahlus Sunna wal Jama'a da ke jihar Kano mun kira wannan taron manema labarai ne domin isar da muhimmin saƙo biyo bayan kalamai masu tayar da hankali wanda mai girma mataimakin gwamnan jihar Kano, Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, ya yi a jiya Lahadi 28 ga watan 9 miladiya 2025 a masallacin Juma'a na Turasul Islam da ke yankin Goron Dutse, ƙaramar hukumar Gwale a nan jihar Kano, a munasabar Maulidi na makarantar Jami'atu Sankuri Al'anwar wadda ke ƙarƙashin jagorancin Bazullahi Nasiru Kabara, inda kalaman na shi mataimakin gwamna kai tsaye suke nuna siyasantar da hukuncin da kotu ta yi wa Abduljabbar Nasiru Kabara bisa kalaman ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Wannan magana ta mataimakin gwamna tana da babbar illa, don haka ya zama wajibi mu ja hankalin al'umma a kanta, domin tana wofintar da dukkan ƙoƙarin da malamai da limamai da ƙungiyoyin addini suka tsaya kai da fata suka yi bisa bin ƙa'idoji da matakai na shari'a da kotun addinin musulunci ta bi gabanin zartar da hukunci don kare martaban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Mun tabbata cewa Abdul Nasiru Kabara ya yi waɗannan munanan kalamai na ɓatanci, kuma shi kansa bai taɓa musanta cewa ya faɗe su ba. Sannan an ba shi dukkanin wata dama domin ya kare kansa, wato ya nuna inda suke a cikin littattafan da ya ambata a gaban malamai waɗanda suka fito daga dukkan ɓangarorin ƙungiyoyin addini na wannan jiha. Sannan kotu ta ba shi dama ta ɗaukar lauya da kuma isasshen lokaci don gabatar da kariya da hujjoji don wanke kansa daga ainihin don wanke kansa daga abin da aka tuhume shi da shi, amma ya kasa. Don haka hukuncin da kotu ta yi masa yana bisa doron doka da adalci, kuma ba siyasa ba ce ba. Wannan ta sa muka ga cewa lalle a cikin jawabin mai girma mataimakin gwamna akwai tuhumar kotun shari'ar musulunci da babban alkalinta, wanda hakan bai dace ga shugaba da doka ta kawo akan kujera ta mulki ba. Kuma kalaman nasa ba su dace da abin da al'ummar jihar Kano da yake wakilta suka tsammata daga gare shi ba. Hakan ya sanya zargi mai ƙarfi da shakku a zukatan mutane, tamkar gwamnati tana da wata ɓoyayyar manufa akan fito da Abdul ba bisa doron doka ba, sannan da zargin cewa hakan shine makasudin jingina wa Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu tuhumar yin badanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Matsayar wannan gamayya: na ɗaya, mun yi watsi da duk wani yunƙurin siyasantar da al'amarin tauye martabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kowace fuska. Na biyu, muna kira gwamnatin Kano ta fayyace matsayarta a fili akan kalaman mataimakin gwamna, kuma idan tana da nufin sakin Abdul duk da rashin hujjoji na ilimi da bin ka'idar doka da za su iya wanke shi daga munanan kalamansa, sai ta bayyana wa al'umma da suka zaɓe ta don su san suwa za su zaɓa a nan gaba. Abu na uku, muna kira ga al'umma su ci gaba da kasancewa cikin lumana da bin doka da oda. Muna tabbatar da cewa mu a matsayinmu na Ahlus Sunna wal Jama'a Za mu ci gaba da bin wannan lamari ta hanyar ilimi da doka da kuma zaman lafiya. A ƙarshe muna addu'a Allah ya taimaki musulunci da musulmai. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da yalwar arziki a jihar mu ta Kano da ma ƙasa baki ɗaya. Allah ya taimaki 'yan uwanmu na Falasɗinu, ya ba su mafita a da suke ciki. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akwai ƙungiyoyin da suka yi haɗu a ƙarƙashin wannan gamayya banda Lajnat Du'ati Sunna, akwai JIBWIS, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, akwai Usman bin Affan Islamic Trust, akwai Al-Hawariyun Foundation huɗu, akwai Bin Baz Foundation, akwai At-Ta'awun Bain Du'ati Salafiyin, akwai Excellence Tamayyuz Da'awa Youth Institution Initiative, akwai Baitus Salam Islamic Center, akwai Fitiya Center for Islamic Education, akwai Yalik Charitable Foundation, akwai Arisala Charity Foundation, akwai Imam Tabari Foundation for Da'awa and Human Development, akwai Sayyid Habarul Umma Abdullahi bin Abbas Islamic Foundation, akwai Arisala Foundation. Walhamdulillah. To za mu wannan kenan yanzu a koma a ɗan takaita mana abin da turanci domin yanayin lafiya ba ko zai kyamara ɗan kaɗan za su matsa, ɗan kaɗan za su
Baka da matsala, ba za a samu baka da matsala.
Yana da komai. Ok, zai fi?
Okay. Bismillah.
Kuma sai dai rubutu.
Ba matsala. Wani ba matsala ba da.
Zai iya rubutu na yaji.
So, are you ready? Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, my respected colleagues, members of the press, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lajnatu Du'ati Sunnah, that's the coalition of Ahl Sunnah wal Jama'ah in Kano State, situated in Markaz Khulafa ir-Rashidin Sharada, popularly known as Masallaci Malam Abdul Wahab. Today on Monday, 7th of today of 29th of Abdussalam. The above-mentioned organization, Lajnatu Du'at Sunnah, the coalition of Ahl Sunnah wal Jama'ah in Kano State, convened this press conference to address deeply the comment made by Honorable Deputy Governor of Kano State, Comrade Aminu Abdussalam Gwarzo, on Sunday, 28th of September 2025. The remarks were delivered at Turasul Islam, Goron Dutse, local government area, Kano State, during the ceremony organized under the leadership of Malam Bazallahi Nasir Kabara. The deputy governor's words suggested that the conviction of Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara for blasphemy against Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam was politically motivated. Our concern, Lajnatu Du'at Sunnah. Such statements have dangerous consequences. They, number one, attempt to politicize and undermine Kano State in protecting the honor of the noble prophet. Number two, they cast aspersions on the integrity of the judiciary and its presiding judge, which is unbecoming of any leader entrusted with Public office. Number three, they raise unnecessary suspicion among the people, suggesting that government may be pursuing hidden agendas, such as paving the way to free Abdul Jabbar or to implicate other scholars like Sheikh Lawan Abubakar Shu'aibu of Triumph with similar allegations. Our clarification. We, Lajnatu Du'at Sunnah, reaffirm that Abdul Jabbar openly made blasphemous statements against Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam and publicly. Number two, he was granted full rights to defend himself before scholars from across Kano State. Number three, the Sharia court provided him legal representation, ample opportunity to present evidence and fair hearing. His conviction was therefore lawful and rooted in justice, not politics. Our position. We, the Lajnatu Du'at Sunnah, reject any attempt to politicize matters related to sanctity and honor of the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Number two, we call upon the Kano State government to clarify its position openly if it intends to release Sheikh Abdul Jabbar, despite the absence of scholarly or legal grounds for its acquittal. It must come out publicly and be transparent with the people who entrusted it with leadership. In conclusion, Lajnatu Du'atu Sunnah, the coalition of Ahl Sunnah wal Jama'ah in Kano State, urges all stakeholders to safeguard the integrity of the religion, to respect the judiciary, and to preserve the honor of the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Leadership must not be used to cast doubt on justice or to endanger public peace. Signed by mentioned organizations under the umbrella of Lajnatu Du'atu Ahl Sunnah wal Jama'a. They are 14 in number, and it is going to be handled and submitted to the member of press. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akwai tambaya?